Shi yasa Imamu Shafi'i ya faɗi wata magana, ya ce idza ma qulta lil zalim ya zalim fa anta azlamu minhu. In baka cewa azzalimi azzalimi ne ba, to ka fi shi zalunci. Dole sai mun samu pressure group, ba za mu rinka yin shiru ba. Yanzu ba irin duniyar da bace ba. Duniyar yanzu, duniyar internet, duniyar globalization, duniya ce ta wayayye da za a fito a nuna wa al'umma me suke. Wallahi ba wai ina yaban abin da su ɗan Bello ko ina cewa abin da su ɗan Bello suke 100% gaskiya ne, so su Barkati ko su Hikima su waye irin su, ba wai ina cewa na yarda 100%, amma irin su wajibi ne ko ta jiha irin su a samu mutum 10. Ya kamata duk arewacin Najeriya a samu ɗan Bello mutum 10 wanda zai rinka yawo da kyamara, yana zuwa firamare ɗinmu, yana zuwa asibitocinmu, yana zuwa hanyoyinmu, yana zuwa garurukanmu. Wallahi ya dace a samu wannan. Wannan shine zai sa shugabanni dole su san halin da ake ciki. Wasu da yawa shugabancin ɓoye musu ake, haka za a ce komai daidai. Muna buƙatar ɗan Bello 10 a Kano, kuma duk akwai wanda ya kamata su zaman shi, amma shi ya taho daga China yana. Muna da 'yan jaridu, me suke? Kuma aikin ɗan jarida kenan ya fito ya faɗi ga al'umma halin da suke ciki. Ba na cin mutunci ba, ba cin mutuncin gwamna nike ba, dan na zo na ce duba makaranta baka gyara ba, me na yi? Taimakon shi na yi. In yana da hali ya zo ya gani ya gyara. Ga hanya baka gyara ba, ga asibiti baka gyara ba, ga kaza baka gyara ba. To kuɗin da kake zubawa a waje mara amfani, ɗauko su ka zuba a nan. Muna buƙatar a Katsina a samu ɗan Bello 10, a Sokoto a samu ɗan Bello 10, a Zamfara a samu ɗan Bello 10. Kaga gwamnonin nan namu da kwamishinoni za su iya bacci? Wallahi ba wanda zai yi bacci. Kana tsoro a zo wajenka. Wannan ita ce fureja, ita ce zamanin yanzu. Kan wani ya zo kai ta jawo hadisai na da, ai man aqa amiri man waɗannan wanda suke kan turban musulunci 100% ake magana. Yanzu muna kan wata demokaradiyya ne, duniya ta kai matsayin da ita kanta irin wannan pressure group ɗin da adawa ɗaya ne daga cikin rukunan mulki. Ɗaya ne daga cikin rukunan mulki. Kuma wallahi in ba check and balance ba wanda zai ma shugabanci. Me yasa Turai suka tsayu? Yau ka je America ka gani. Me yasa America ta tsayu? Ka duba Trump akan abubuwansa da yake kawo. Ƴan majalisun tarayya, sanatoci su Ilham, su ga su nan yadda suke yaƙar gwamnati. Ginshiƙin na farko a bisa shugabanci shine adalci. Mutane su zama ɗaya a doka. Duk wanda ya ko ɗan gidan waye ko waye in ya taɓa doka a taɓa shi. Mutane su zama ɗaya wajen ta'addanci, duk wanda ya ta'addanci a tsayin da hukunci. Mutane su zama ɗaya wajen rabon dukiya. Ko ina a taɓa, birni da ƙauye, ko ina a taɓa a yi musu aiki. Duk wanda ya cancanta abu bigaddin nazar ɗan wata ƙabila ne, ɗan wani addini ne, ɗan wani gari ne, na san shi bai san shi ba, ni na cancanta, a bashi opportunity, a bashi dama. Duk wata kujera da aka sa criteria cewa mai kaza mai kaza abu kaza a ɗora mutumin kowaye. Wannan shine adalcin da duniya za ta zauna lafiya. Da shi Allah ya ce sammai da ƙasai ya tsaya. Haka da adalci komai ya tsaya. Amma duk abin da ya sa kaga ƙasashenmu mun taɓarɓare saboda rashin adalci. Rashin adalci ba kowa ba ne ba doka take hawa kansa. Compromise a komai, rabon dukiya yanda aka ga dama. Mutane su ɗauki dukiyoyin al'umma yanda ka san dukiyoyin iyayensu. In sun yi wani abu ma suna wa mutane gori. Kawai an kawo ka karaba, kawai kana gwamna fa, ko kana ɗan majalisa, ko kana kawai baka fa aka yi karaba, mai hidima ne kai, amma ka rinka nuna kana ƙafafa kamar kayi wani abu, kamar ma da kuɗinka kana tinƙaho, na yi kaza na yi kaza. Sai waye in waye ba zai iya rabo ba? Waye ba zai iya rabo ba? Ni yanzu ka bani biliyoyi, dan me ba zan raba ta? Me wani aiki ne a raba kuɗi? Rabo kawai ba aka ce ka yi, amma ka rinka tinƙaho kana abin da ba za ka tambayi kuɗin mutane, ka tambaye shi me suke so, me Priority ɗinsu, me aulawiyat, me ya kamata ka yi? Dole a cikin al'umma a samu shugabanni masu adalci, marasa zalunci. Idan kuma shugabanni ba su da adalci, ba su da, to dole a samu al'ummar da za su fito su nuna musu abin da kuke zalunci ne, ba adalci ba ne.
Wallahi babu wajen ɓoya a yau, babu wajen da mutum zai biya ya tsira. Ila rabbika, yau ga wajen Ubangijinka ne yau mai izinin mustaqar matabbata take. Yunabba'ul insanu, a wannan ranan ne yau mai izin za a ba wa ɗan adam bima labarin bima qaddama wa akhar, game da abin da ya gabatar da abin da yake shirin gabatarwa, sharrin da ya kulla da wanda yake shirin kullawa. A ranan za a ba wa ɗan adam labarinsa. Saboda wani a ranan da zai mutu, a ranan zai kulla wata sharrin, bai kai ga nasaran sharrin ta kullu ba kuma ya mutu. So kuma Allah zai ba shi labarin abin da ya kimsa a ransa. Shi yasa Allah yake cewa a gaya musu, Allah a gaya musu. Allah yake cewa suna tsammanin as inda suke zaune ba mu da yan wakilai ko kuma ba ma iya ila'i mileka mu ga irin shirin da suke yi. Allah ya sani, Allah ya sani. Me yasa? Saboda kasantuwar Ubangiji subhanahu wata'ala ya sani izi yubayyituna ma la yarda min alqawl, a yayin da suke tattaunawa abin da Allah bai yarda da shi ba. To ranan Allah za a ba wa mutum labarin abin da ya a baya ya manta da kuma abin da yake shirin yi ma bai wa kai ga yin ba, shikenan mutuwa ta mai fab ɗaya. To suna nan da yawa suna shirin aikata sharri, Allah ya kama su. Suna shirin yin wani makirci, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara mutuwarsa ta riga ta zuwa wannan lokacin. Sai ma ya ce wa alam, ka sani annahu yuhsa alayka a'maluka alkaba'ir was-sagair, cewa ana tattare maka ayyukanka wanda suke manya da kuma wato abin da suke kanana. Litudfana ma'aha fi baitin ma ahwaluhu min darin. Sannan yake cewa za a binne ka a cikin wani gida ma ahwaluhu, wanda ba wani abin da ya kai shi firgici, min darin, daga gidan kunci, yansaka fi hal uwadu. Duk mutanen da suke zuwa su kama ziyara kabarinka, akwai ran da za su manta da kai. Ba a gida za a binne ka ba, ko a cikin ɗaki za a binne ka, akwai ran da za a manta da kai. Ba kaga akwai wasicin da mutane ke yawan yi yanzu, shine kawai sai a ce a binne su a gida. To ko a ina aka binne ka, wa'inda suke tare da kai din za su manta da kai. Abin da kawai ka aikata shine abin tunawa, ko abin da ka shuka a duniya shine idan mutane suna amfana da shi sannan za a iya tunawa da kai. So amma duk masu kawo maka ziyara, akwai ran da gaba ɗaya ba za su kawo ziyaran ba. Wazuwaru uwadu, lokacin da baka da lafiya su ne masu kawo maka ziyara, da baka da lafiya za su manta da kai. Sannan wazuwaru da kuma masu ziyartar makabarta kabarinka, ila yawmin barazu lillahi alwahidil qahhar, zuwa ga wa'inda suke ranar da za a zo a fito ga Allah, wanda shi Allah shine alwahi shi kadai, alqahhar wanda yafi ƙarfin kowa. Yanzu ka je ka lissafa duk mutanen da aka ce yau sun mutu, in ba wani abu suka bari na abin tunawa ba, an manta da su shekara 10 ko 20 da suka wuce. Ka allam ya gano fiha, kamar ba a taɓa yin rayuwa, kamar ba a taɓa yin su a duniya ba, an manta da su. Ba wanda wato rayuwar ma ana wayan gari wanda ya san ka ba shi ma wata rana ba shi. To ina kuma ga wanda ina kai din wanda ma ya san ka da zai ba da labari a kanka, ana iya wayan gari shi ma wata rana ba shi. To ina labarin ka kai kuma? Mala ya ce yunadi kal ibaru, duk abin lura yana kiran ka, ka zo ka dawo ka gyara. Irji ila tariq, ka dawo zuwa ga hanya madaidaiciya. Fa ma tarji'u, an kira ka amma kai kunna uwar shegu ka ki dawowa. Wa qarra'atka al mawa'izu, duk ga wa'azozi yau da kullum suna ƙwanƙwasa maka ƙofa, suna bugunka, ma'ana suna ƙwanƙwasa zuciyarka wannan wa'azin da ake yi. Fama waje da fi hayatika matma'u, amma fa har a gama wa'azin a rayuwanka babu abin mora. Tatamada fil gafla, mala ya ce kana yin nutsu, kana yin tazarci akan gafala ko wa thawbu shababika taqbau, kuma a wayi gari gashi samartakanka da kake ji da shi wanda shine ƙarfin sabawa Allahnka, ana wayan gari ya zama na cewa shi Ana wayan gari samartakan na wucewa a hankali. A hankali haka cin tsufa. A hankali za ga furfura ya fara fitowa a kanka a hankali a hankali har a waye gari sai a zuwa ga furfura ya cika fuskanka baki ɗaya. Shekaru sun ja. To yaushe zaka da ka yi nazari in har wannan samartakan ita ce ta bata ta raba ka da Allah, to Allah ya gaya maka lokaci ya yanzu ga tsufa ya tunkare ka. In kuɗi ne to talauci na nan zuwa. Ko kuma a'a akwai rashin lafiyar da za ta zo ta raba ka da amfana da kuɗin. Domin duk mutumin da bai da lafiya ina amfanin kuɗinsa? Ta fuskan mata ba zai iya amfana da kuɗin ba, ta fuskan abincin ci ba kowane abinci zai iya ci ba. Ta kowane irin fuska. To za ka fahimci cewa rabuwarka da duniyar ka koma ga Allah shine zama lafiya. Amma duk wannan zaman da muke ba za mu iya fahimtar rayuwar ba. A wajaje uku kaɗai kake iya ɗaukan darasi. Idan za ka ɗauki darasi to za ka ɗauka a wajaje uku. Na farko shine makabarta. Ka duka zuwa je makabarta ka je ka ga wasu irin mutane aka kwantar. Na baka sati ɗaya, idan ka je ka ga daga inda aka sa layi shine wanda aka kawo na ƙarshe kenan. A gabansa ba kowa. Sati ɗaya ka koma za ka je ka tar da mutane sama da 10 sun zo gabansa an binne su. Ko kwana biyu ma. Za ka zo ka tar da mutane sama da 10 a gaban wanda aka binne, wanda ka zo ka tar da shi kaɗai ne na ƙarshe. Mutane sama da 10 za ka zo ka ga an binne su. Wannan kada ya isa ka gane cewa ana mutuwa a duniya kuma abin yana gewayawa ne. Abu na biyu, ka je asibiti. Ka ziyarci asibiti ko da baka da ɗan uwa mara lafiya. Ka je ka ga me ke faruwa a asibiti. Za ka je ka ga mutum gashi nan a asibiti. Wani ma za ka je na cewa gwamma ya mutu ya huta saboda bala'in azabar ciwo da ya dame shi. Yana ma kiran mutuwan ne, fatan ta yake. Za ka je ka ga mutane wani ba in ba a wani gashi nan duka mutane ne za ka gansu kala-kala a hali na ban tausayi. Kowa da irin illness ɗin da ke damunsa. A wannan matakin za ka gane cewa kana cikin mutanen da Allah ya zaɓa da rahamarsa. Me yasa ba za ka ba Allah ba? Waje na uku, ka ziyarci prison, gidan yari. Ka je ka tadda mutane, wani ka ji ya ce maka shekaran shi 15 kenan. Tun da aka kawo shi bai leƙa waje, bai san me ke duniya ke ciki ba. Yana zaune. Wani shekaran shi 10, wani fiye da haka, wani shekaran shi 20, wani shekaran shi 30 yana cikin gidan yaron. Ka kalli inda yake kwana, ka kalli irin abincin da yake ci. Sai yadda aka yi da shi, bayi da yancin komai da yake da shi a wannan gurin, hatta abin da zai ci bayi da yancin ta sai abin da aka bashi. Bayi da yanci inda zai kwanta sai inda aka ce ya kwanta. Magana bayi da yanci sai abin da aka ce ya faɗa. A wannan yanayin da yake ciki, idan kai ka je ka leƙa gurin nan zaka gane cewa kai fa Allah ya tara ma duniya ne da abin da ke cikinta. To kai me yasa ba za ka ba Allah ba? Domin duk waɗannan da na lissafa ba su da wani ‘yancin bin Allah yadda ya kamata kamar yadda kai kake da shi. Nan kai ba wanda ya kai ka prison, kana fita ko ina yadda kake so. Babu, ba makabarta kake ba ka mutu ba, asibiti kake ba. To wace uzuri mutum yake da shi na rashin bin Allah ko na rashin bautawa Allah ko na rashin godewa Allah? Na fata mun fahimci wannan abin da kyau. To zaka fahimci yadda abin yake. Shi yasa Allah ya ce wa in ta'uddu.